Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa. Rikicin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa a kan sababbin kuɗin AES da kuma tsofaffin kuɗaɗen, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma ɗan ƙasar Faransa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran za su kasance a halin yanzu. Wanda mutane da yawa suna ganin cewa ya dace a ce a yanzu haka ƙungiyar AES ta ɗauki mataki a kan ƙasar Faransa, sakamakon irin shirin da za ta ruguja mata na sababbin kuɗaɗen da za ta fito da su a halin yanzu. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku saurara ku ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, babbar magana. Rikicin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa a kan sababbin kuɗaɗen da za a fara aiki da su a yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato kuɗin AES, wanda idan ba za ku manta ba, mai sauraro, a halin yanzu kun san cewa tun lokacin da aka yi juyin mulki, ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suka bayyana cewa za su daina amfani da kuɗin Faransa, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas wannan wani ci gaba ne wanda zai ƙara kawo sauyi a ƙungiyar AES da kuma ƙasashen AES ɗin, wanda sai dai a yanzu haka kuma mutane da yawa suna tunanin cewa shugaban ƙasar Faransa ba zai bari hakan ta yiwu ba. Sai dai kuma, mai sauraro, ka san cewa ba tun yanzu ba ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suke shirya waɗannan kuɗaɗe da kuma yadda za a fara aiki da su, domin kuwa waɗannan ƙasashe guda uku su ne za su yi aiki da waɗannan kuɗaɗe. Babu shakka mutane da yawa suna alfahari ganin yadda a yanzu haka shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar da shugaban ƙasar Mali da shugaban ƙasar Burkina Faso suka tsaya tsayin daka wajen ganin cewa sai an yi amfani da waɗannan kuɗaɗe a waɗannan ƙasashe na AES. Sai dai kuma a halin yanzu, mai sauraro, akwai abin da yake shirin faruwa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Faransa a dangane da batun waɗannan sababbin kuɗin da za a fara aiki da su a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwana Nijeriya. Yau zan zo da ɗan tarihi kaɗan dangane da Franc CFA. Menene dalilin da Franc CFA, Faransa ta mallaka mana wannan Franc CFA wanda ke kontrolan ƙyan arzikinmu na ƙasashenmu na Afirka? Zan zo muku da tarihi wannan kaɗan daga ciki. Lokacin da Alman ta mamaye ƙasar France, to sai ta samu France wasu kuɗaɗai, ta ƙirƙira ma France wasu kuɗaɗai da ake ce musu Reichsmark. Wannan Reichsmark da aka ƙirƙira ma France, da su Faransa take unhwani dan Alman ta zan kontrolan ƙyan arzikin France wanda ke da France. Wannan su ne Alman sai tana kontrolan ƙin duk arzikin France yana ƙarƙashin Alman. Da wannan kuɗaɗai da ta ƙirƙira ma ƙasar France. Wannan kuɗaɗai su ne ake kira Reichsmark. Bayan Alman ta yi wannan kuɗaɗai wanda take kontrolan ƙin duka arzikin France ya zan zuwa a hannunta, Sai Amerika ita ma ta zaka da wasu kuɗaɗai wanda suna da hoton drapeau France, wanda su ma da su ita Amerika ta yi contrôler ƙin ƙasar France da sauransu. Bayan Guerre mondiale, Deuxième Guerre mondiale da aka yi, yaƙin duniya na biyu, sai France ta samu ta hita daga cikin wa'annan kuɗaɗai, ta samu incin kanta. Lokacin kun san De Gaulle, capitale ta France, babban birnin France sai da ya komo ƙasar Congo na Afirka, Congo Brazzaville, kuna jin ta ko? To ita ta zama capitale de la France. De Gaulle nan suka komo, banci ya gudu ya koma inda sarauniyar Ingila. Bayan De Gaulle ya samu ƙasashenmu na Afirka sun zo aka mamaye, aka kori ƙasar Almanya daga ƙasar Faransa, aka samu aka yi libérer France. Bayan nan sai France ta samu ta yi kuɗaɗayenta. Kuɗaɗayen France su ne ake kira les francs français, kuɗinmu na ƙasarmu na France kenan. Lokacin sai France ta samu wani idée, wanda wannan idée zai taimaka ma France da samun arziki na ko'ina, saboda France ba ta da komi cikin ƙarƙashin ƙasa, ba ta da komi bance ruwa, ba ta da zinariya, ba ta da diamant, ba ta da komi cikin ƙarƙashin ƙasar ta, foloko yake. Sai ta ce bari ta ɗauki wannan idée na mulkin mallaka, ta ƙera ma ƙasashen da ta yi ma mulkin mallaka su ma wannan sefa, wanda za ta zan contrôler ƙin arzikinmu, za ta zan jaye arzikinmu ta wannan franc CFA. Sai ta ƙirƙiro muna wannan franc CFA, ta kawo muna cikin ƙasashenmu, wanda da su ne muke amfani da su. Don ku bayan ta samu na wannan franc CFA cikin ƙasashenmu, wannan franc CFA shi yake contrôler ƙin duka arzikinmu. Bi misali, yanzu ƙasar Nijar kun san mun samu za mu hidda baril 110,000 par jour duk safiya ta Allah. To wannan kuɗaɗai da kuke gani, tunda muna cikin franc CFA, kuma franc CFA ba ƙarƙashin dolar yake ba, franc CFA yana ƙarƙashin euro ne. Don ku wannan kuɗaɗai za ku koma ga hannun France, kuma France cikin arzikinmu ne za ta ɗobowa kaɗan ta bamu, ba wai direct za ta ba Nijar su ba, a'a, za a shigo cikin UEMOA. Wannan ƙasashe na UEMOA su ne suka haɗa ƙasar Mali da ƙasar Burkina da Benin da Togo da Cote d'Ivoire da Senegal da sauran ƙasashenmu dai masu cin wannan franc CFA. To su ne wannan UEMOA kuɗin za a shigo, don ko kama zaman jiya ne noman goshi, Faransa ba ta hita ba. Abin da ya hiye muna alkhairi shine hitanmu daga cikin wannan franc CFA, wanda ku diba ku gani yanzu, idan kuka diba Najeriya, naira ta ƙarƙashin dolar yake, ba ƙarƙashin euro yake ba. Idan suka sai da arzikinsu, dolar ce za ta zo musu direct a ƙasarsu. Haka idan Ghana ta sai da arzikinta, zai zo musu dolar direct cikin ƙasarsu. Idan ƙasar Libya ta sai da arziki, za a zo musu direct na dolar zai zawa cikin ƙasarsu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka kuka tsaya kuka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, na san cewa kun ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ya kamata su tsaya tsayin daka wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen ƙasar Faransa sakamakon wannan abin da suke shirin yi musu, wanda babu shakka mutane da yawa suna ganin cewa tabbas idan har yanzu tabbas babu shakka a yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa muddin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ba su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ba akan wannan lamari, to tabbas a yanzu haka wannan lamari na sababbin kuɗaɗe da za a fara aiki da su, tabbas za mu iya cewa akwai ƙura a ciki, domin kuwa ƙasar Faransa za ta iya kawo wani makircinta dangane da wannan batu, wanda idan ba za ku manta ba kun san cewa a yanzu haka dole shugaban ƙasar Faransa ya ji babu daɗi akan wannan lamari, domin kuwa ka san cewa ƙasar Nijar amfani take da kuɗin Faransa, sakamakon yadda wasu da yawa suke ganin cewa kafin juyin mulki Hakan ba zai taɓa yiwuwa a canja kuɗin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ba, duba da irin yadda mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suke ganin abin gagarumi ne. Sai kuma zuwan shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, ya ƙara tabbatarwa da mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar cewa wannan ƙaramin abu ne, domin kuwa a yanzu haka ya yi maganin abubuwan da suke shirin faruwa a ƙasar Nijar ɗin da yawa, wanda hakan ne tabbatarwa da mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani mulki ya zo yi, ba kallon mutane ya zo yi ba, domin kuwa wasu da yawa suna ganin cewa yanzu haka ne ake mulki a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Shekaru da suka shuɗe ba mulki ake a ƙasar Nijar ɗin ba, wanda kowa yana bayyana ra'ayinsa akan haka. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa dole a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar za ka bayyana haka. To yanzu haka mai sauraro, wacce shawara za ka bayar dangane da wannan lamari da yake shirin faruwa a halin yanzu? Haka zalika, me za ka iya cewa dangane da wannan batu akan batun waɗannan kuɗaɗe na sababbin kuɗin da za a fara aiki da su a AES, da kuma irin yadda ƙasar Faransa take so ta kawo rikici a dangane da wannan batu? A matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, me za ka iya cewa dangane da wannan batu? Haka zalika, wacce shawara za ka iya bayarwa a kan wannan lamari? Domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu a kan haka, kuma kai ma na san cewa mai sauraro za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a kan wannan rahoto. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.